Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallah a cikin dare, iftataha salatahu, zai buɗe sallarsa, du'aul istiftahi kenan. Bayan kabbara zai gabatar da wannan zikiri: Allahumma rabba Jibra'il. A wata riwayar, Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'ila wa Israfila, فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. Annabi zai faɗi wannan in ya tashi da daddare zai yi ƙiyamun layl, zai yi ibada. Yanda Allah ya masa umarnin nan haka zai faɗa. Qulillahumma, ka ce Allahumma fatira samawati wal ardi, alimal ghaibi wash shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yaktalifun. Ai Allah ya ce qul, sai da ya kai ƙarshen aya ko? To Annabi ba zai tsaya ba, shi ma sai ya kai ƙarshen aya. A farkon sallar zai ce Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'ila wa Israfila, fatira samawati wal ardi, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. To sannan sai ya ƙara da addu'a. Ai meye hikimar da ta sa Allah ya ce ka riƙa yin wannan addu'a? Allah ya faɗa a ƙarshe yana cewa anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Allah shi zai yi hukunci game da saɓani da aka samu a tsakanin mutane. To wato Allah yana koya ma Annabi ya riƙa yin wannan addu'a, ya tabbata ko da an samu saɓani, shi Annabi yana gefen gaskiya. Shi ne abin da Allah yake nufi da ya karantar da manzon Allah wannan addu'a, da ya masa wannan umarni. Allah yana nufin ka riƙa yin wannan addu'a saboda a ranar ƙiyama Allah zai yi hukunci a tsakanin mutane duk inda aka samu saɓani. Duk inda aka samu saɓani na addini, na aƙida, da saɓani ta mu'amala, Allah sai ya hukunci a tsakanin mutane, musamman saɓani da ya shafi aƙida, ko ba wai tsakanin addinai kaɗai ba, hatta a tsakanin mabiya addini ɗaya sai Allah ya yi hisabi a tsakani. Wanda ya zo ta hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Saboda ka ce maka wannan yana ɗariƙa kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wallahi ba ma barin filin hisabi sai Allah ya faɗi mai gaskiya. To shine Allah ya koya ma Annabi wannan addu'a. Saboda me? Duk sa'ilin da aka tashi hisabin nan, Annabi zai tabbata yana gefen gaskiya, bai taɓa kuskure ba. Idan kana wannan addu'a, idan kana yin wannan addu'ar da Allah ya koya wa Annabi Muhammad, to insha Allah dai inda rigima ta zo ba ka taɓa ɓacewa. Dai inda aka samu saɓani, Allah zai fidda kai, Allah zai ɗora ka a gefen gaskiya. Duk wanda ya riƙe wannan addu'a, abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa kenan a littafin sa Igasatul Lahfan, a juz'i na 2 shafin 121, ya ce ya lura da malaminsa Ibn Taymiyyah, inji Ibn al-Qayyim Jawziya, kasirar du'a'i bizalika. Ibn Taymiyyah saboda ya samu abokan hamayya a rayuwarsa sosai, an yi jayayya da shi akan addini mai tsananin gaske. To sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce na lura da malami na babu addu'ar da ya riƙe a rayuwarsa kamar wannan. Saboda me? Allah ka tabbatar ina gefen gaskiya. Domin wani lokaci ba za ka gane ba, idan shaidan ya tafi da mutum ya yi zurfi, wallahi sai ka ɗauka kana gefen gaskiya, alhali halakakke ne kai. Shi yasa idan za a koya ma Annabi wannan addu'a, ka gaya min malamin da baya buƙata. Annabi Allah ya ce ka riƙa yin wannan addu'a. Saboda haka idan Annabi ya wannan addu'a a sallah, to sai Annabi ya ƙara da cewa ihdini limakhtulifa fihi min alhaqqi bi iznika. Allah, ina roƙonka duk abin da ɗan adam ya saba masa akan gaskiya, to ina roƙonka ka shiryar da ni, ka ɗora ni akan shiriya da izininka, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqimin. Saboda kai Allah kana shiryar da wanda ka so zuwa ga tafarki madaidaici. Hadisin yana Sahihu Muslim, Babu du'a fi salatin laili. Kuma annabi yana wannan addu'a ne idan ya taho qiyamul layl. Hadisi na 770, hadisin ingantacce ne. Hadisi ne da ya kamata a ce mun riƙe shi da kyau, musamman a wannan rayuwa tamu, saboda saɓani da ake yawan samu. Duk sa'ilin da mutum ya riƙe wannan addu'a, to ana fatan Allah zai mai kariya, mutum ba zai ɓace ba. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya.